Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana Charles Soludo na jam'iyyar APGA a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Anambra da aka gudanar a jiya Asabar. Baturen zaɓen jihar Farfesa Idoma Omoregie shi ne ya sanar da sakamakon a cibiyar tattara sakamakon zaɓe da ke babban birnin jihar Awka a safiyar yau Lahadi. Ya ce Soludo ya samu ƙuri'u 422,664, sai kuma Nicholas Ukachukwu na jam'iyyar APC mai biye masa da ƙuri'u 99,445. George Moghalu na jam'iyyar Labour shi ne ya zo na uku da ƙuri'u 10,576, sai Jude Ezenwafor na jam'iyyar PDP mai ƙuri'u 1,401. Charles Soludo, wanda tsohon shugaban Babban Bankin Najeriya ne, ya lashe zaɓen ne domin sake mulkan jihar a karo na biyu. Hukumar ta wallafa sakamakon zaɓen ne a shafinta na intanet mai suna IRVA kamar yadda dokar zaɓe ta 2022 ta tanada.